Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ADC ta ce har yanzu akwai yiwuwar jam'iyyun adawa su haɗa a fitar da ɗan takara guda wadda zai fafata da shugaba mai ci Bola Ahmed Tinubu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Jam'iyyar ADC ta har yanzu ba a yi watsi da yiwuwar kafa kawancen jam'iyyun adawa gabanin babban zaɓen 2027 ba, da ficewar Peter Obi, Rabi'u Musa Kwankwaso daga tsarin kawancen. Kakakin jam'iyyar na ƙasa Bolaji Abdullahi ya bayyana hakan ne yayin wata hira, inda ya ce ADC ta yi imanin cewa 'yan adawa za su fi samun damar kayar da APC idan suka haɗa ƙarfi wuri guda. A hirar da aka keɓanta da Nigeria Tribune, Bolaji Abdullahi ya bayyana cewa wannan ƙawancen zai zama babban makamin 'yan adawa ga gwamnati mai ci. Politics Nigeria ta kawo labarin cewa ADC ta fara aikin haɗa kan 'yan adawa ne saboda imanin cewa aikin tare zai ƙara musu ƙarfin gwiwa a zaɓen 2027. Sai dai ya jaddada cewa ko da ba a samu cikakken ƙawance ba, ADC na da yakinin samun nasara saboda ta ce tana da goyon bayan al'umma a Najeriya. A cewarsa, jam'iyyar ta yi imanin cewa matsalolin rashin tsaro, yunwa da wahalhalun tattalin arziki da 'yan Najeriya ke fuskanta za su iya sauya sakamakon zaɓen 2027. Bolaji Abdullahi ya kuma bayyana cewa za a gudanar da yaƙin neman zaɓe cikin bin doka tare da ɗaukar matakin kare ƙuri'a da magoya baya suka kaɗa. Ya ce jam'iyyar ba za ta tsaya kawai wajen mayar da wayar da kan jama'a su kaɗa ƙuri'a ba, za a tabbatar da cewa an kare ƙuri'unsu. A kalaman Bolaji Abdullahi, ba wai za mu wayar da kai a zo a kaɗa ƙuri'a ba ne kawai, za mu tabbatar mun kare ƙuri'a da aka kaɗa mana. Ya kuma zargi gwamnatin APC da ƙoƙarin amfani da wasu hanyoyi wajen raunana 'yan adawa, ciki har da tsare tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.